يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي يا مسلم.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Ta'ala Maɗaukakin Sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kiyayewarsa da kariyarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbisa absa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu sauraronmu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan kundi namu a wannan mako zai buɗo shafin babban sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda aka fi saninsa da alkunyarsa mai suna Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri yana cikin matasa kuma na gaba-gaba wajen ƙwazo da himma da azanci cikin malamai masu kaifin ƙwaƙwalwa cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan Abu Sa'id al-Khudri Sa'ad bin Sinan daga ƙabilar Khazraj, mutumin Madina al-Ansari. Kakansa na shida mai suna Al-Abjur ɗan Aufu ɗan Malik shi ake kira Kuduratu. To duk wanda suka fito daga wannan ƙabilar ake kiransu Al-Khudri. Wasu malaman sun ce sunan mahaifiyarsa, shi wancan kakan nasa na shida, ita ake kira Kuduratu. Don haka ake kiran ‘'ya'yansa ko ‘'ya'yan da suka fito daga zuriyarta ko zuriyarsa ake kiransu Al-Khudri. Mahaifin Abu Sa'id al-Khudri mai suna Malik ɗan Sinan ya yi shahada a yaƙin Uhud cikin mutum 70 da suka yi shahada a yaƙin Uhud. Lokacin da zai fita yaƙin Uhud, Abu Sa'id yana yaro, sai mahaifinsa ya zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya duba ya ga ko shekarunsa sun kai ya fita yaƙi. Har yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yaro ne mai ƙwarin ƙashi. Yana faɗa haka ne don ko zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gamsu ya bar ɗan nasa ya fita jihadi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya koma gida sai gaba lokacin da shekarunsa suka ƙara ƙarfi suka ƙara yawa. A lokacin da ake wannan magana, Abu Sa'id al-Khudri shekararsa 13 a duniya. Domin an haifi su Abu Sa'id al-Khudri bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 3. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, Abu Sa'id al-Khudri yana da shekara 10. Abu Sa'id ya zama maraya lokacin da mahaifinsa ya shahada, amma saboda kyakkyawar tarbiyya da ya samu sai ya shiga karatu har ya zama ɗaya daga cikin mutum bakwai waɗanda suka fi kowa yawan rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Sa'id yana cikinsu. Na ɗayansa Abu Huraira mai hadisi 5374, sai Abdullah bin Abbas mai hadisi 1660, sai Aisha mai hadisi 2210, sai Jabir mai hadisi 1540, sai Ibn Umar mai hadisi 2630, sai Anas mai 2286, sai shi Abu Sa'id al-Khudri da yake da hadisi 1170. Haka yana cikin waɗannan manyan sahabbai guda bakwai da suka fi kowa yawan hadisai. Yaƙi na farko da Abu Sa'id al-Khudri ya fara halatta shine yaƙin Gwalalo, wanda ake kiransa yaƙin Ahzab, kuma ya je Bai'atul Ridwan da sulhu, wato sulhu Hudaybiya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisi ingantacce, duk wanda ya halarci sulhu Hudaybiya ba zai shiga wuta ba in Allah ya yarda. Sannan ya halicci yaƙuƙuwa guda 12 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Sa'id al-Khudri ya yi karatu a wajen manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma manyan tabi'ai waɗanda suka yi karatu a gurinsa shi ma da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka ya yi karatu a wajen manzon Allah, ya yi karatu a wajen manyan sahabbai da kuma sa'anninsa, shi ma kuma da yawa daga cikin sahabbai sun yi karatu a wajensa da kuma manyan tabi'ai. Shekarun da Abu Sa'id al-Khudri ya yi a duniya duka guda 74 sun zama mafi amfani gare shi da kuma al'umman musulmi, domin ya haddato hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masu ɗimbin yawa, kuma ya samu isasshen lokaci wajen karantar da su ga al'umma. Hakan ya jawo yaɗuwar ilimi a cikin al'ummar musulmi, kamar yadda ya zo a cikin Siyar min Alamun Nubala.
Rayuwar Abu Sa'id al-Khudri tana koya mana amfanin ilimi da tarbiyya da wayewa a cikin addini. Malamai suna cewa maraya kashi uku ne, wanda ya rasa uwa da uba yana ƙarami, da wanda ya rasa uba kawai amma uwa tana nan, da kuma wanda ya rasa uwa kawai amma uba yana nan. Abin da zai taimaki maraya bayan rashin waɗannan shine ilimi da tarbiyya. Da waɗannan abubuwa Abu Sa'id al-Khudri ya zama cikin mutane masu girma, masu daraja, tare duk da maraicin da yake ciki, amma ya ƙoƙari ya koyi abin da zai zame masa kariya da martaba da ƙima da isa a bayansa. Yau gashi duk inda aka aikata addini ko aka aiwatar da shi, Abu Sa'id al-Khudri yana cikin waɗanda za su samu ɗimbin lada sakamakon wancan aiki da ya yi na haddato hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Alkur'ani, kuma ya zama kyakkyawan misali na waɗanda za su zo a bayansa. Wanda ya mai da Abu Sa'id al-Khudri ya zamo katafaren malami a cikin matasan sahabbai, abin koyi a cikin addini da rayuwa. Abu Sa'id al-Khudri ya rayu cikin martaba da kima da isa har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa, bayan ya karantar da katafariyar makaranta ta tabi'ai wanda addinin musulunci ya yaɗu ta hanyar su har ya kawo gare mu. Da haka duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na ladan wanda ya karanta addini ya karantar, to Abu Sa'id al-Khudri ya shiga ciki. Yana cewa iza matal insanu in qata'a amaluhu, da mutum ya mutu aikinsa ya yanke, face wanda ya tabbatar da ayyuka guda uku: mutumin da ya gina sadaka mai gudana wacce za ta ci gaba da binsa a bayan rayuwarsa, da kuma mutumin da ya karantar da ilimin da ake amfani da shi a bayansa, da kuma wanda ya bar ‘ya'ya na ƙwarai waɗanda za su dinga masa addu'a. Wannan shine a taƙaice abin da ya zo a cikin Siyar min Alamun Nubala da kuma Al'isaba fi Tamyiz Sahaba da Al'isti'ab fi Ma'rifati Ashab da sauran littattafai da suka yi tarjaman wannan babban sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna Abu Sa'id al-Khudri, ko wanda aka fi sani da Abu Sa'id al-Khudri, amma sunansa Sa'ad dan Malik. Na biyu da za mu ɗora a wannan shiri shine Ummu Umara. Ummu Umara wata shahararriyar mata ce mai ƙoƙarin gaske, mai daraja, mujahida, mutuniyar Madina daga ƙabilan Khazraj, Annajariya kuma Almaziniya. Wannan mata musulunci ba zai manta da Ummu Umara ba, saboda irin ƙoƙarin da ta yi a wajen addinin musulunci da jarumta da ƙarfin hali da take da shi wanda Allah ta'ala ya bata. Cikakken sunanta shine Nusaiba bintu Ka'ab, wasu ce Nasiba bintu Ka'ab, wasu ce Nusaiba bintu Ka'ab. Tana da ɗan uwa mai suna Abdullahi bin Ka'ab Al-Mazini, yana cikin waɗanda suka je yaƙin Badar, da kuma wani ɗan uwa nata mai suna Abdurrahman bin Ka'ab Al-Mazini, yana cikin manyan mutane masu gudun duniya. Nusaiba ta halarci yaƙin Uhud tare da mijinta mai suna Gaziya bin Amr da kuma ‘'ya'yanta guda biyu waɗanda ta haifa daga mijinta na farko mai suna Zaidu bin Asim bin Amru. ‘Ya'yanta su ne Abdullahi da kuma Habibu. Shi kuma wannan mijin nata na biyu ta haifi ‘ya'ya biyu da shi, da Tamimu da kuma Kaulatu. Tana cikin waɗanda suke yin aikin bayar da ruwa ga mujahidai da salka a wajen wannan yaƙi na Uhud da kuma jinyar marasa lafiya da dafa musu abinci. Lokacin da abu ya rikice, ƙura ta turnuƙe a yaƙin Uhud, sai wannan sahabiya ta ɗauki makami, tana yin yaƙin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har aka yi mata rauni guda 12 a wajen wannan yaƙi. Tana bayar da labarin abin da ya faru a wajen yaƙin Uhud. Ta ce lokacin da yaƙi ya yi yaƙi, har kururuwar shaiɗan ta bazu tsakanin mutane, suka fara rantawa da gudu. Su ce sai na ga an yaye an bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ‘yan mutane kaɗan. Ta ce sai na yi ƙoƙarin gayyato mijina da ‘ya'yana mu zo mu kare Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta ce ana cikin wannan kokawa, duk wanda ya kawo sara ko ya kawo duka ko ya yo harbi ko ya yo jifa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, sai ta yi amfani da jikinta ta kare, ko ɗanta ya kare, ko mijinta ya kare. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya waiwaya ya ganta da mijinta da ‘ya'yanta suna ta kokawa kare shi. Sai ke cewa matsayin da Ummu Amara ta taka a yau, dakarun mazaje irin su wane da wane ba za su iya taka matsayin da wannan baiwa Allah ta taka ba, wanda yana na a cikin Siyar min Alamun Nubala. Aka ji mata rauni mai yawa har guda 12, aka ji wa ‘ya'yanta rauni, aka ji wa mijinta rauni, amma ba su bari wani abu mai cutarwa ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ɗau makami da kanta tana yi ana mata sara har Lokacin da Allah ta'ala ya kawo sauƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni da a hau kan dutse. Aka hau kan dutsen, kuma tana cikin wanda aka bari a kwance cikin jini a wannan guri saboda wani sara da aka yi mata aka. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ɗaya daga cikin ‘'ya'yanta ya ce, taimaka wa mahaifiyarka, ka je ka ɗaure mata wancan rauni. Ya ɗauki hankici ya je ya sa ya ɗaure mata wannan rauni inda jini yake zuba. Ta je yaƙin Yamama wajen kare Alƙur'ani lokacin da Musailamatul Kazzab ya da'awar annabta. A lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar aka haɗa makekiyar runduna ƙarƙashin jagorancin Ikrimatu bin Abi Jahalin. Wani abu na Allah, duk waɗannan da suka sa annabi a gaba da yaƙi sai da Allah ta'ala ya fitar daga cikin zuriyarsu kuma waɗanda suka taimaka addinin Allah. Abu Jahil da ake ga shine jagoran rikici da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ɗansa Ikrimatu bin Abi Jahalin ya musulunta. Ƙanwar Abu Jahil ɗin ma ta musulunta, mahaifiyar Abu Jahil ɗin ita ma ta musulunta. Haka nan ga Asi ɗan Wa'il yana cikin manyan waɗanda suke gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma shi ma duk da haka ɗansa Amr bin al-As yana cikin wanda suka musulunta. Walid bin al-Mughira yana cikin masu gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ga ɗansa Khalid bin Walid yana cikin musulmi. Abdullahi bin Ubay bin Salul yana cikin shugaban munafikai da suka fi kowa munafunci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ɗansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a wajen wannan yaƙi ne aka sare ta a hannu har ta kai aka fulle mata hannu guda ɗaya. Kuma ɗanta a nan shi ma ya shahada, ɗanta guda ɗaya ya shahada a wajen wannan yaƙi na Yamama, kuma ɗayan aka ji masa rauni wanda shi ne yana cikin waɗanda suka yi tarayya wajen kashe wanda ake kiransa Habibu ɗan Asim, wanda aka kashe shi a wajen wannan yaƙi. Ɗaya kuma ɗan nata mai suna Abdullahi bin Zaid Al-Mazini yana cikin waɗanda suka ruwaito yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin alwala, kamar da ya zo a cikin Bukhari juz'i na shafi na 226 a cikin alwala, babin alwala ɗaiɗai da kuma shafar kai. Haka Muslim ya rawaito shi hadisi ta 235 da 236 a cikin Kitabu Tahara, babin alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka Imam Malik ya rawaito wannan hadisi, Abu Dauda ya rawaito hadisin wannan ɗan nata mai lamba ta 118 da 119 da 120. Tirmizi ma ya rawaito mai lamba 35 da 37. Haka An-Nasa'i ya rawaito lamba ta 71 da 72. Ya yi shahada a yaƙin Harra wanda aka yi a gabashin Madina ranar 27 ga watan Zulhijja shekara ta 63 bayan hijira. Da haka wannan zuriya ta Ummu Umara jarumai ne, sadaukai ne, kuma malamai ne waɗanda suka gado jarumta da ilimi daga mahaifiyarsu wajen ƙoƙarin addini. Wannan bairo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan je gidanta ya ziyarce ta da iyalanta, har wata rana ya je ta kawo masa abinci shi da sahabbansa. Wasu suka ci, wasu kuma suna azumi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi zai fita ya mata addu'a. Ibn Sa'ad ya rawaito wani a juz'in 8 shafi na 515 da 415 da 416. Ahmad ma ya rawaito a juz'i na 6 shafi na 439. Tirmidhi ya rawaito hadisi mai lamba ta 785, Ibn Majah 1748, hakanan Ad-Darimi ya rawaito a cikin juz'i na 2 shafi na 17, Ibn Hibbana hadisi mai lamba ta 953. Wata rana Sayyidina Umar an kawo masa mayafai manya, sai ce a zaɓi waɗanda suka fi kyau a aikawa Ummu Amara. Kamar yadda zuwa cikin ɗabaƙat na Ibn Sa'ad shafi da juz'i na 8 shafi na 415. Wannan mata tana cikin mata da suka morewa rayuwarsu a duniya kuma da sakamako a lahira. Kuma suka zama abin ambato domin malaman tarihi ba su mance da irin gudunmawar da wannan baiwa Allah ta bayar ba. Da wuya ka buɗe babban littafi na musulunci da ya ba da tarihin waɗanda suka ba da gudunmawa mata ko maza a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka sami tarihin wannan baiwa Allah Nusaiba ko Ummu Amara, ɗaya daga cikin manyan mutane masu daraja ba. Wannan ƙalubale ne ga mata, cewa ashe mata suna iya ilimi, suna iya karatu, suna iya ba da gudunmawa domin gyaran al'umma da ci gabansu da alherinsu da nagartarsu. Kuma mata ba a basu a baya ba a wajen ilimi da karantarwa da karatu da ba da gudunmawar da duk zai kawo al'umma ci gaba da alkhairi. Tarihinta yana nan a cikin Al-Isti'ab fi ma'arifati Ashab juz'i na 4 shafi na tarjama ta 1948 da Usdul Gaba cikin juz'i na 7 shafi na 280 Da Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba da Tahzibul Kamal da Tabaqatu Ibn Sa'ad da Tabaqatu Khalifa da Kanzul Ummal da Al-Istibsar. Duk sun ka tarihin wannan baiwa Allah Ummu Umara. Da haka mata, ƙalubalenku, ga wata mujahida mutuniyar kirki mai ilimi wacce ta yi wa ‘'ya'yanta kyakkyawan tarbiyya, suka zama malamai, suka zama mutane na ƙwarai da al'ummar musuluncin duniya kaf ta amfana da su. Kuma sai ku yi ƙoƙari ku ga ‘'ya'yanku sun zama masu amfani, kuma ku zama masu amfani don al'ummar musulunci ta yi alfahari da rayuwarku da addininku.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Tambayoyin kundin tarihi. Daga ina sunan Ruma Sa'u ya samo asali, kuma sunan yana da kyau ko ba shi da shi? Daga Ruma Sa'u. Wanne annabi ne da kuma wani sahabi ne suka fi yawan ‘ya'ya? Daga Yusuf Ahmed Arab. Shin akwai sahabi mai suna Hassanul Basari? Yaya sunan mahaifinsa? Daga Bashir. Sunan Harira yana da kyau? A wace shekara Abu Sufyanu ya karɓi musulunci? Yaya kuma cikakken sunansa? Daga Idris Wanis da Gali Lawan Iru. Shin wai Fadima mahasuniya ce kamar yadda mahaifinta yake? Daga Jamilu Alasar Rijiyar Lemo. Shin akwai wani sarki kafiri mai suna Ra'asul Guli wanda suka yi yaƙi da Annabi? Daga Abubakar S. Sabon Titi. Haka ne na Fatima ita ce kaɗai 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sauran wai 'ya'yan Khadija ne? Daga Sulaiman Abba Tudun Murtala. Kaɗan daga masu mana fatan alkhairi: Abdullahi M. Adam Sheka JTI, Suleiman Uba Iru, Rabi Fele Hirawa, Almustapha Idris, Aminu Sa'id Takai, Shamsuddini Ɗanlami Ɗan Halak Madabo. Dimbin masu neman tarihin annabawa da kuma waɗansu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a musamman Kulafa'ur Rahidina. To, an yi tarihinsu a baya, amma yanzu akwai wata mujalla mai suna Zamzam wacce take fitowa wata-wata, ta fara rubuta wannan tarihi daga farkonsa. Da wannan muka kawo ƙarshen sakonninku na wannan mako. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Sunan Ruma Sa'u tana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama mata da suka ba da gudunmawa addini, da haka suna ne mai asali mai kyau, kuma ita ce dai Ummu Sulaimin ana kiranta Ruma Sa'u, amma ana mata alkunya da Ummu Sulaimin. Ita ta haifi Anas bin Malik da Bara'u bin Malik cikin sahabban Annabi manya. Sanin wa yafi yawan ‘'ya'ya a cikin sahabbai yana da yawa, amma wanda ya fito a fili ya fi yawan ‘'ya'ya a cikin sahabbai shine Sayyidina Ali, don shine yake da ‘'ya'ya sama da 30. Sannan kuma a cikin annabawa ya fi yawan ‘'ya'ya, ruwayoyin duk da suka zo cewa Annabi Dauda yana da ‘'ya'ya kaza, ruwayoyi ne da suka zo daga Banu Isra'ila wanda ba za mu iya tabbatar da ingancinsu ba. Hassanul Basari yana cikin manyan tabi'ai wanda aka haifa a ƙasar Basara. In mun zo tarihin tabi'ai za a ba da cikakken nasabarsa da tarihinsa da ƙoƙarinsa a addini. Harira suna ne wanda aka rawaito cewa yana cikin mata da aka rawaito sunayensu daga Banu Isra'il, kuma suna ne da ba shi da wata illa a zahiri. Abu Sufyan kuma ya karɓi addinin Musulunci ne a lokacin da aka yi fatahu Makka. Cewan babu wani ma'asumi a aƙidar Ahlus Sunna sai annabawan Allah, amma Fatima tana da daraja, tana da girma, kuma ita ce sarauniyar matan aljanna gaba ɗaya, ita ce Nana Fatima. Wannan shine matsayi, kuma Annabi ya ce tsoka ce daga jikin tsokarsa, abin da yake damunta yana damunsa, kuma ita ce sarauniyar matan aljanna. Amma kalman isma a haƙƙi ne da ya shafi annabawa kawai. Wannan da ake cewa akwai wani sarki mai suna Ra'asul Gauli, wannan a tatsuniya aka kawo shi, ba hadisi ne ba, kissa ce ingantacciya ba. ‘Ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama guda bakwai ne, Nana Fatima tana daga ciki, mata guda huɗu. Wannan shine abin da Qur'ani da hadisai suka tabbatar, domin a cikin Suratul Ahzab Allah ya ce wa annabinsa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, ka gaya wa matanka da ‘'ya'yanka, ba ‘'yarka ba. To Qur'ani ya yi ishara cewa Annabi yana da ‘'ya'ya mata da yawa, ba Fatima ce kawai ba, Fatima ɗaya daga cikinsu ce. Kuma abin da ya sa ita darajar ta tafi fitowa fili, saboda duk waɗancan sun rasu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Fatima ce kawai ta zo a bayansa, kuma tsakanin wafatinsu wata 6. Da haka muna godiya ga masu rubuto mana tambayoyi da wasiƙu a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi.
Kuma a ci gaba da aiko mana ko ta hanyar imel ɗinmu ko kuma a rubuce ko kuma ta hanyar wayan da muka bayar, wato kundintarihi@yahoo.com.
فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Ni mai gabatar da wannan shiri nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان.